Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. وقال لهم نبيهم annabinsu Shimwilu ko Sham'unu wanda dai aka karanta jiya, wanda suka ce ya nema musu a wajen Allah su samu sarki wanda zai jagoransu su samu daman yin yaƙi su kare kansu su kare iyalansu da ‘ya'yansu yadda ake koransu ake wulakantar da su bani Isra'ila. Wannan abu ya faru ne bayan Annabi Musa kamar da shekara 1000, domin zamanin kusan zamanin annabi Dawud ne ko zamaninsa. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin nan nasu ya ce inna ayata mulkihi an yatikum at-tabutu fi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al-mala'ika. Kun ce ba ku yadda da cewa Ɗalutu ya zama shine sarkinku ba, saboda ba shi da kuɗi, shi kuma ba gidan sarauta ba ne. To, wannan na ba ku amsar wannan abu in ji annabi Shimwilu, cewa Allah ya yalwata masa, ya ba shi ilimi, kuma ya ba shi kwarjini da zatin jiki, kuma Allah shi yana ba mulkinsa wanda ya ga dama, ko wanda ya gada, ko wanda bai gada ba, ko wanda yake da kuɗi, ko wanda baya da kuɗi, Allah shi yana ba mulkinsa wanda ya ga dama ne. Wallahu yuti mulka man yasha wallahu wasi'un alim. To, wanda kuka ce ba ku yarda ba, yanzu abin da za a yi, bari mu nuna muku a yi ƙuri'a. Ƙuri'ar da za a yi, mala'iku za su ɗauko akwati na kayan gargajiya na tuntun tuntuni, akwati wanda yake tun zamanin annabi Adam a wani ƙauli aka ce, wanda aka yi ta gargajiyansa, wasu ce zamanin Annabi Ibrahim aka yi ta gargajiyan wannan akwati. Akwatin dai saɓinsa uku ne, faɗinsa saɓi biyu. A ciki akwai sandan Annabi Musa, akwai rigarsa, akwai takalminsa, akwai rawanin annabi Harun, akwai kwanon zinariya wanda ake shan zuma da shi, akwai takalman shi Harun ɗin da wandonsa, akwai dai kayayyaki na gargajiya wanda yake na annabawa. To wannan akwati a zo a taru, in an ga wannan akwati ya zo ya sauka a gaban wani mutum, duk wanda akwatin ya sauka a gabansa, to Allah ya naɗa shi ba wata jayayya kenan. Saboda haka annabi ya ce, annabin nasu ya ce musu, shi Shimilu ko Sham'unu, wa qala nabiyyu inna ayata mulkihi, alamar cewa ya samu wannan mulki, an ya kuma tabutu fihi sakinatun min rabbikum, akwati zai zo muku wanda yake akwai abin da in kun gani hankalinku zai kwanta, zai natsu, in kun gani kun san wannan zaɓe daga Allah yake.
Wa baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, za ku tadda waɗansu kayan gargajiya a cikin abubuwan da Annabi Musa da Annabi Haruna, wato akwai karyayyun alluna na Attaura. Lokacin da Annabi Musa ya dawo da Attaura, da ya zo ya tadda mutanen sun bauta wa ɗan maraƙi, sai ya fishi, fa alqal alwaha wa akhadha bi rasi akhi yajruhu ilay. Da ya fishi ya jefar da allon, sai suka kakkarye. To waɗanda suka kakkarye din aka ɗauka aka sa cikin wannan akwati na gargajiya din. To saboda haka ne har yanzu in za a naɗa wani sarki, in dai ba sarautar siyasa ba ne, in na gargajiya ne, sai an fito da wani kayan gargajiya na tarihi wanda shine alamar zamowan wannan mutum ya zama sarki cikin ‘ya'yan sarki ko kuma cikin dangin sarki. Kamar a ce ga tutan Shehu Ɗan Fodiyo na gargajiya an bashi an danka masa, ko kuma tagwayen masu misali a Kano, ko takalmin jimana, ko kuma Alƙur'ani da sauran abubuwa da ake bayarwa na kayan gargajiya ran da za a naɗa. Kamar mu a Bauchi, ran da za a ba da sarauta, sai ajiya ne zai tuɓe alkyabbarsa ya ɗora akan wuyan sarkin, shine alaman ya zama sarki. Wato tarihi ne tun daga Sokoto. To irin waɗannan su ne ake riƙe da su har yanzu a ko'ina kayan gargajiya wajen sarauta in ba na siyasa ba ne. To a nan an somo maganar mulki tun daga Annabi Adam, wanda aka fara naɗawa ya zama khalifa a bayan ƙasa, wato ya zama shine sarkin kowa da kowa. Kuma an koma an naɗa Annabi Ibrahim ya zama limami, shugaba na addini na kowa da kowa, amma mai addini, la yanalu ahadiz zalimin, wanda ba mai addini ba, ba ruwansa da shi. Sannan aka koro yanzu ana maganar sarautar ne domin in babu sarauta babu tsarin zaman lafiya wani yan adam. Dole sarauta ita ce take kiyaye abubuwa da muka lissafa a can baya guda bakwai in sarauta ta addini ce. In ko sarauta ta kiyaye zaman lafiya ne irin ta duniya, to tana kiyaye abubuwa guda biyar ne. In ta kasa kiyaye abubuwa guda biyar ɗin nan, bata biya bukatar da ake nema gare ta ba. In ta musulunci ce, tana kiyaye addini, shine na farko wanda ya fi rai. Na biyu, tana kiyaye hankali wanda shi ke kiyaye addini. Na uku, tana kiyaye rai. Na hudu, tana kiyaye dukiya. Na biyar, tana kiyaye iyalai. Na shida, tana kiyaye jini. Na bakwai, tana kiyaye mutunci. To wannan shine alamar sarauta ta shari'ar musulunci wanda take da shugaba wanda za a masa mubaya'a akan kitabu wa sunna, ya karɓa shi ma akan kitabu wa sunna, wanda zai ce za a ce mun maka mubaya'a alal kitabi wa sunna a cikin duk abin da muke so da abin da muke ƙi da abin da ke nan nishaɗan mu da wanda ba ma so, duk mun yarda in kai ka umurce mu za mu yi. Shi ko ce ya karɓa alal kitabi wa sunna, amma in kuka ga na karkace ku mai da ni kan hanya, ba akan nafi ku bane, a'a, Allah ne ya naɗa ni akan ku. Za ku ga zan nuna ƙarfi na akan mutumin da aka cuce shi ko ba shi da ƙarfi, kuma komi ƙarfin mutum zan nuna masa ƙarfi in yayi cuta, to zai karɓi wannan mubaya akan wannan. Wannan shine sarauta na musulunci. To sarauta na wanda aka kawo da ake kiransa demokradiyya kuma tana kiyaye abubuwa guda biyar ne. Tana kiyaye ran ɗan adam, ba dama ka kashe mutum ka zauna lafiya. In an yi haka to ba demokradiyya. Na biyu, kiyaye jini, ba wanda zai sare hannun wani mutum ya zauna lafiya, ko ya cire haƙorin mutum ya zauna lafiya, ko ya karya kafa mutum ya zauna lafiya. In an yi haka ba demokradiyya. Na uku, iyalan mutum nasa ne, wato matarka taka ce, yarka taka ce, ba wanda yake da iko ya kwace ma kayanka. In ba haka ba to ba samu shiga ba ita demokradiyya. Sannan dukiyarka taka ce, ba wanda zai kwace maka, sai dai in haƙƙin jama'a ya biyo ta kan gidanka a biya ka fiye da kuɗin gidanka, in ya biyo kan gonarka a biya ka fiye da gonarka, haƙƙin jama'a ya fi haƙƙinka. Sannan mutunci. To waɗannan su ne Turawa suka dawo mana da su lokacin da abubuwa duk suka rikice, don Allah ya gaya mana, ya ce musulmi in na ba ku littafi na, haka ne da Bani Isra'ila, in na ba mutum littafi na aka karanta masa ya je ya fahimta, sai da ya gane sai jefar da littafin ya taka, To zan kawo wanda bai san ni ba, bai san littafin ba, ya taka shi ya rama mini. Fajasu khilal ad-diyar. To shine aka kawo Turawa suka tattake mu, suka tattake mu, suka rama wa Allah. Da yake an wulakantar da addininsa, an ci mutuncin bayinsa, an sai da waɗansu, an kashe waɗansu, ba wanda zai magana. To wannan shine. Amma yadda musulunci ya tsara yadda ake yin sarauta, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka aiko shi ya dawo Madina ya kafa gwamnati, to ba a maganan mulki, tun daga annabi wa yake maganan mulki? To da ya bar duniya sai khalifofi ne za su gaje shi. Sai aka zaɓi Sayyidina Abubakar, shine khalifarsa na farko, wanda ya fara zaɓensa shine Sayyidina Umaru. Shi ko ya shekara 2 da wata 3 da ya zo rasuwa, sai ya rubuta takarda ce, in na mutu na ɗora wa Umaru amanan wannan al'umma. Sai wani ya tambaye shi ya ce, yanzu wannan mutum mai zafin rai wanda yake mai kaushin hali, idan Allah ya tambaye ka a lahira ya za ka ce masa? Ce in ya tambaye ni sai in ce na ga wanda ya fi su duka ne, shi yasa na naɗa shi. Shi kuma da ya shekara 10 da wata 6 da kwana 13, Sayyidina Umaru da ya zo mutuwa suka ce, to kar ka mutu ka bar mu cikin duhu, ka nemi wanda zai gaje ka, ka nuna mana tun baka mutu ba. Ce ni ba zan zama kamar Abubakar ba, ba in na naɗa muku wani ma na yi kamar na Abubakar ɗin ne, in na bar ku da Allah ya zaɓa muku ma na yi kamar wanda ya fi mu ne gaba ɗaya. Annabi haka ya yi mana, ya bar mu da Allah. To amma ni ba zan iya ɗaukan nauyin ku ina da rai in ɗauki nauyin ku bayan na mutu irin Abubakar ba. A'a, ga mutum shida dukkan su manyan sahabban annabi ne, ya yarda da su, duk wanda kuka zaɓa zai yi. To daga baya ƙarshe dai ya zama aka zaɓi Sayyidina Usmanu. Ya shekara 11 da wata 11 da kwana 24. Wato, to daga bayan ‘yan tawaye suka shiga gidansa suka kashe shi, to sai zama abokin shi Sayyidina Aliyu ba shi da abokin takara lokacin kenan. Shi kenan sai aka yi masa mubaya'a. Da aka yi masa mubaya'a, sai waɗansu Mu'awiya da mutanensa da dangin Sayyidina Usman suka ce ba su yadda ba, sai ya nuna wanda ya kashe Sayyidina Usmanu an masa hukunci tukunna, sannan nasa ya tabbata. To wannan shine dai hanyoyi. Akwai hanyoyin naɗi, kawai a ga mutum ya fi kowa a naɗa shi. Akwai jama'a su taru su zaɓi mutum. Akwai masu hankali su taru su zaɓi mutum. Akwai wanda yake da mulki ya rubuta ce na bawa ne a yadda. To wannan shine hanyoyin sarauta a cikin musulunci. Ko musulunci ya yadda in wani ya ga ƙasa ta ɓaci ya ce ya ƙwace ƙasar, kamar yadda sojoji suke mana kullum a ƙasar nan, ya ƙwace ƙasar zai gyara. To shi kenan sai a sallama masa don kar a zubar da jini. To wannan shine hanyoyin mulki. In an dubi yadda sha'anin Najeriya yake da yadda mutane suke magana a yanzu, suna zargin malaman addini, wai malaman addini ba sa gaya wa gwamnati gaskiya, ba sa ce komai saboda kwaɗayi ko saboda tsoro. Ko kaɗan ba kwaɗayi ba ne, ba tsoro ba ne. A'a, akwai malamai wanda suke da jin za su iya siyasar, za su iya yin siyasar. Akwai wanda ba ruwansu da siyasar, ba sa jin za su iya, ko ba a nemi shawararsu ba, me za su je su faɗa? Idan an kafa gwamnati, an ce wannan gwamnati ba ruwanta da addini, shi malami me rabonsa a ciki? In an kira shi ya zo ya addu'a ma ai ya samu. Gida in dai ƙarya ce ta kafa gida, gaskiya ta samu wurin kwana ko a zaure ta gode wa Allah mana. An ce ba ruwan gwamnati da addini, ko ba wannan gwamnatin kaɗai ba, duk gwamnatin da aka yi Najeriya haka suke tun daga nasara har yanzu. Abin da suke faɗa, ba ruwan gwamnati da addini. Wanda ya iya siyasa cikinsu, wanda zai ce banda bambancin addini, banda kishin addini. Sai abin ya zo mana mu musulmi kamar don mu bi daidai a ƙasa, da mu musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Shi musulunci in ka riga ka fita cikinsa, duk inda ka sauka suna ɗaya za ka ɗauka, shi ne dai kafirci. To sai ya zama, sai abin ya zame mana kamar misalin mutane ne guda huɗu. Wannan mutum yana da matansa biyu, wannan mutum yana da matarsa ba a san yadda ya samo ta ba, amma matarsa ce. Wannan kuma karuwa ya ɗauko, wannan kuma ba da mace. Hudu kenan ko? Wannan yana da mata biyu, wannan da matarsa ba a san yadda ya same ta ba, wannan kuma karuwa ya ɗauko abokiyarsa.
Wannan ko ba shi da, wannan ko ba shi da shi. Ba hudun kenan ba? To sai aka zo za a yi tafiya, tafiya ta gwamnati. Za a yi tafiya ƙasar waje, za a yi wani course su hudun nan. Aka ce to kar mu je ƙasar mutane mu je mu yi abin kunya, daga nan mu rubuta mu sa hannu, duk wanda bai yarda ba kar a tafi da shi, banda kishi, banda kishi, har mu je mu dawo banda kishi, don kar mu je garin mutane mu yi abin kunya, banda kishi. Na ga maka wannan yana da mata biyu, wannan yana da mace ɗaya, wannan yana da karuwa, wannan ba shi da ita. Amma abin da aka sa hannu banda kishi, banda kishi, har aje a dawo banda kishi. Don Allah wa aka cuta? Musulmi dai shi ga duniya ga lahira a hannunsa, matansa biyu ne ko? Shi ko wanda ba musulmi ba ya ce amma ce yana da addini, to shi duniya gare shi. To shi kuma wannan in kace yana da addini ce okay akwai, in kace babu ce okay babu. Wannan kai ce ba da Allah ma kawai bai damu da shi ba, shi wanda bai da mace din. Ko duk ana tare gwamnati ɗaya ake yi. To amma shar'in da aka bayar ban da kishi, da Allah wa aka cuta? To shi ne kullum ake cuta. In an tafi dama shi karuwa kan in ta tafi ba sai inda ta ga dama za ta kwana ba, shi wanda ya ɗauko ta shi ma in ya je ya sako wata. To amma shi ma mata biya zai kwana da matarsa biyu a daki ɗaya, dole sai ya bar wata a waje, in ya bari ta wane ne? To saboda haka haka muke a Najeriya kullum banda kishin addini. Wai wanda bai da addini ne fa zai ce maka ka riƙa cewa banda kishin addini, banda kishin addini. To amma duk da haka wato a Najeriya har yadda abin yake tafiya gaskiya kam haƙiƙa an cuci musulmi tunda aka ce shi banda kishin addini. Abin da ya kamata gwamnati ta yi lallai ta ce akwai addinai guda biyu duk tana respecting nasu. A Najeriya akwai musulunci, gwamnati tana ganin girman musulunci, tana girmama shi, tana ba shi dama. Kuma akwai kiristanci, tana ganin girmansa, tana ba shi dama. Amma cewa banda addini ɗin nan wannan bai kyau ba ko kaɗan, an cuci musulmi a cikin wannan. Amma duk da haka alhamdulillah in mutum ya dubi yadda wasu gwamnatoci suke har haka ɗin sai mu gode wa Allah mu Najeriya namu da su. Yanzu a wata ƙasa in malami ya kuskura ya yi maganan gwamnati to ba za a ƙara ganinsa a duniya ba, ya tafi kenan, ya mutu. Yanzu misalin ko da a Saudiya nan ne ake aikata nan ne gaskiya take ko? Ina ce ko a Saudiya nan ne gaskiya take ko? To akwai ɗakin Allah, akwai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sharaɗin malamin da zai wa'azi da farko sai da izini. Sharaɗi na biyu har ya gama wa'azi da kare ambaci gwamnati, kare ambaci ma'aikacin gwamnati, kare faɗi wani abu wanda ya shafi gwamnati, kare faɗi maganar siyasa, shi kenan ji ta wa'azinsa. In ya saba ɗaya daga wannan ba za a ƙara ganin sa balle ji muryarsa har abada kuma. Kuma Libya dukkan ƙasar musulmi ne, da sarkin da mai ƙasar dukkan musulmi ne gaba ɗaya, amma ba a aiki da Buhari da Muslim sittu ya duk gaba ke da maganganun malamai ne, mazhabobi maganganun a rabu da su kawai a kama Alqur'ani. Amma ga wani littafi Alkitabul Akhdar, in ana son wani bayani to a komo kan wannan littafin. Yanzu da irin wannan da irin zaman mu na Najeriya, kai abin da kake so aka ce, amma kar ka taɓa gwamnati. Zaman Najeriya duk abin da kake so ka yi, amma kar ka ce za ka cuci gwamnati. Amma za ka iya suka ma in ka ga dama, in kai mai sukan ne, amma kar ka taɓa gwamnati, amma ka je ka yi duk abin da kake so. Sai na ce abin da nake so Allah, Annabi, Alƙur'ani, addini na, mazhabata, ɗariƙata. To kowa ya zaɓi abin da yake so yi. Don Allah wannan ba shi da daɗi? Ina daɗi in an rasa wancan, ai wannan in an rasa na gaskiyan kun ba zai yiwu ba ne. Yanzu duk ƙasar da ka ambata kace tana shari'ar musulunci, to in mun je muka gano ƙasar sai mu dawo mu baka labarin abubuwan da suke faruwa ba haka ba ne. Wata rana a wata ƙasa da ake cewa ana shari'ar musulunci, malamai sun yi invite na je dina. Sai na duba duk ban ga malaman gwamnati ba, sai malaman ƙasa na gani. Sai na ce ƙasar nan ana cewa ana shari'ar musulunci, yanzu take a zaunin nan sai in ƙirga muku abubuwa guda 100 wanda ba ruwan musulunci da abun ba yadda za kuma a gyara. Suka ce faɗi ɗarinka mu ƙaro maka wata ɗarin da baka sani ba. Saboda haka lamarin mu yanzu sai addu'a, sai addu'a.
Sai addu'a, wato zagin su da shirya musu sharri ba zai kai mu ko ina ba, sai dai addu'a Allah ya canja mana, mu samu zaman lafiya da kuma tafiyar da addinin namu yadda muka samu dama, yadda muka samu iko. Wannan shine abin da ke akwai a cikin sha'anin sarauta a cikin musulunci, haka take. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi, alamar mulkin shi Ɗalutu cewa Allah ya bashi mulki, an ya ce kuma tabutu, za ku ga akwati ya zo muku, fi sakinatun min rabbikum, za ku ga wani abu wanda zai kwantar muku da hankali cewa lalle wannan abu daga Allah yake. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, da sauran abubuwa na tarihi wanda Annabi Musa da Annabi Haruna suka bari, shine cewa akwai sandan Musa a ciki, akwai rigarsa, akwai takalminsa, akwai rawanin Harun, akwai wandansa, akwai kwanonsu, akwai kuma karyayyun allunan attaura, kayan tarihi da yana cikin wannan akwati. To za a zo ajiye shi gaban mutum. Duk mutumin da aka ajiye shi gabansa, to Allah ya nuna muku kenan shine sarkinku. Inna ayata mulki an yatakum tabutu fi sakinati min rabbikum wa baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al malaika. Ba waɗansu 'yan siyasa ne za su ɗauko ma akwatin ko sojoji ba, a'a, mala'iku ne za su ɗauko akwatin su ajiye gaban mutum. Tahmiluhu al mala'ika. Inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. In wannan abu ya riga ya tabbata, to ba sauran jayayya. Ya ishe ku aya in dai ku mu'minai ne masu yarda da maganar Allah da manzanninsa.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
ولما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. To shikenan akwati dai ya zo ya sauka gaban Ɗalutu, an tabbata an sallama yanzu shine sarkin Bani Isra'ila. Yanzu zai saurari menene annabi zai faɗa, shi kuma ya faɗa wa mutane. Dama ka'idar kenan, sarkin da aka naɗa zai karɓi umarni daga annabi ne, annabi kuma ya karɓan umarni daga Allah. To shikenan sai aka shirya komai da komai ya zauna. Wannan lamari duka yana nan tsakanin fa Misra ne da Falasɗin da Jordan ake wannan rigingimu duka. Inda rigingimun nan suke a yanzu, wannan rigingimun da ake faɗi ma nan suke. Tsakanin Misra da Falasɗin da Jordan da Kudus, wannan rigingimun fa anan suke, kuma yanzu ma anan suke. To sai aka shirya sojoji za a yaƙi Amalikawa. Imliq wani mutum ne daga cikin ‘'ya'yan Adu, to ‘'ya'yansa ake kiransu Amalika, wato manya-manyan mutane ne wanda suka yaƙi Bani Isra'ila, suka ci musu mutunci, suka kakkashe su, suka ci musu mutunci, suka kakkarya su, suka ƙwace komai nasu a hannunsu, har wannan akwatin ma na kayan gadon nasu Amalikawa ne suka ƙwace shi, suka je suka ajiye wajensu. Ko da yake duk inda suka ajiye sai ya zame musu bala'i, duk inda suka ajiye ba su rabu da wannan bala'i ba, sai da mala'ikun suka zo suka ɗauke wannan akwatin. Har ma an ce sun shirya waɗansu bujumai guda biyu, irin bujumai na noman huɗa, suka ɗaura masa kura ɗin nan da ake ɗaura bujumai.
Sai suka ɗora akwatin, suka tura bujiman su yi haka su bar garin nan. To shi kenan su ma sun fita kenan, sai mala'iku suka ɗauke akwati suka kai shi inda ake ƙuri'a, suka je suka ajiye gaban Ɗalutu. To shi kenan su komi ya tabbata dai, yanzu kam za a yi yaƙi, tun da yake dama abin da ake nema a samu sarki wanda zai shirya sojoji da makamai a yi yaƙi. Yanzu an samu sojoji har 80,000, za a fita a yaƙi tare da Annabi Talut, da Sarki Ɗalutu, wanda shine shugaban wannan yaƙi. To ana nan, ana nan a cikin yaƙin, in an buga, sai lokacin Annabi Dawud yana saurayi, bai kai balaga ba. To sai Talut ya ce, a cikin wannan yaƙi Allah zai mana jarraba. Na ji haka, wato ya ji haka kenan wajen annabinsa, ya ba shi labari, inna Allah mubtalikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'am fa innahu minni illa man iqtarafa gharfatan bi yadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum. Allah zai jarrabe mu a wannan tafiya tamu ta yaƙin nan. Jarrabar kuwa ita ce za a samu wani ruwa mai sanyi, kuma za a iso wurin ana cikin matukan jin kishirwa, wato ruwan yana tsakanin Jordan da Palestine. To idan mutum ya ji kishirwa, in ya ɗebi kamfato ɗaya ya sha bai ƙara ba, nawa ne, amma duk wanda ya ƙara akan kamfato ɗaya ba nawa ba ne, ba za mu tafi da shi ba. Inna lam talikum min har faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya sha ya ƙoshi da ruwan to ba nawa ba ne, ba za mu tafi tare da shi ba. Wa man lam yat'amhu, wanda kuma bai ɗanɗani ruwan ba, huwa minni, wannan kan za mu tafi tare. Illa man iqtarafa gharfatan bi yadihi, sai dai wanda yake so ya sha da yawa ba ɗanɗana ba, to an ba shi dama ya kamfata da hannunsa. Fasharibu minhu illa qalilan minhum. Shikenan sai mutum 4,000 ne kadai suka tsallake. A cikin 4,000 sauran waɗancan duk sun sha sun ƙoshi. 4,000 kuma wanda suka samu ƙetarewa har yanzu ma dai 313, kamar gurgudun mutanen Asabu Badrin. Falamma jazahu huwa alladhina qalu la taqata lana inna la mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man igtarafa gharfatan bi yadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum. Falamma jawazahu huwa, yayin da Sarki Ɗalutu da rundunarsa suka ƙetare ruwa, wanda suka sha ruwa ba su samu daman ƙetarewa ba, wanda suka sha sun ƙetare su 4,000, wanda suka ɗanɗana kaɗan su 313. To su ne suka samu damar zamuwa sojojin shi Ɗalutu. Da suka fito, su ainihin wanda suka sha ɗin, mutane sun kasu kashi uku, wannan sun sha sun ƙoshi banda su, wannan ku sun sha kan fito guda ɗaya sun haye, waɗannan ku ɗanɗanawa kawai suka yi. To da suka ga rundunar kafirai suka ce, kai, la taqatana al-yawma bi Jaluta wa junudi, waɗannan wa zai iya yaƙan waɗannan? Ai ba wanda zai iya yaƙan waɗannan. Sai annabi ya ce, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Ba komai, kar ku damu, da yawa ƴan jama'a ƴan kaɗan in suna tare da nasaran Allah za su rinjayi jama'a masu yawa in ba su tare da nasaran Allah. Allah yana tare da mu, mu muminai, mu masu haƙuri. Da aka yi haka sai Ɗalutu ya ce, to yanzu abin da za mu yi a cikin sojojin nan, duk wanda ya tsaya ya gwada wata jarumta ya yi bujinta, na bahi ‘yata, kuma zan sa shi a rabin mulki na, zan tafiyar da sha'ani na tare da shi. Ana nan, ana nan, aka je yaƙi, ana bugawa, ana bugawa. Sai Allah ya ba Annabi Dawud sa'a, da ya harbi ko sai ya kashe Jalut, babban kafirin. Wa qatala Dawudu Jaluta. To nan ne sai Allah ya bashi abin da ya bashi din. Falamma jazahu wallazina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi, waɗanda suka tabbata ai mutum ya riga ya sai da ransa wa Allah, in ka mutu a gida ma wajen Allah za ka koma, balle in ka mutu wajen shahada. Wanda suka tabbata za su gamu da Allah, annahum mulaqullahi, suka ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Da yawa jama'a yar kaɗan wanda take tare da Allah take rinjaye jama'a mai yawa wanda ba su tare da Allah da ikon Allah. Mu muna tare da Allah, wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Wala ma barzu.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده, yayin da aka yi mubaraza fito na fito da shi Jalut da Ɗalut musulmi, da aka yi mubaraza aka soma gwabza yaƙi. Walamma barazu li Jalut wa junudihi qalu, sai suka roƙi Allah abubuwa guda uku: rabbana afrin alaina sabra wa sabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Allah ga mu ba mu da yawa, kamar yadda mu'minan annabi suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu, suka ce Allah ba mu da yawa, ga mu nan abinda muka yi roƙo a wajenka, afrin alaina sabran, ka zuba mana haƙuri yadda ba za mu ji kunya mu yi raki mu ji tsoro ba. Wa sabbit aqdamana, in mun zo karawa kuma ka tabbatar da digadigan mu, kar mu faɗi kar mu zame. Wansurna, ka ba mu nasara alal qaumil kafirin, akan waɗannan mutane kafirai. Kun ji yadda bayin Allah na gargari yadda suke yi. Fa hazamuhum bi iznillah, nan da nan ko sai suka karya yaƙi, suka halakar da su. Ran da za a yi yaƙin Badar, kafiran Makka sun zo su 1000 ne ba mutum 50. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa sun fito ne ba akan yaƙi ba, a'a sun fito ne za su rama gayya. Rama gayyar shine mutanen Makka sun kori annabi da sahabban, sun ƙwace gidajen, sun ƙwace, sai suka samu labari sai suka gudu su mutanen Makka. Annabi ya zo ya sauka, sai ya aiki mutane ɗan gangane su je su jiwo labari me ake ciki, mutanen nan sun zo sun wuce koko suna tafi. Shi masu gangane suka jiwo labari, sai suka ji wata mace tana cewa wallahi yau sai kin biya ni, wallahi ban yadda ba, duk abin komai tsiyar ki yau sai kin biya ni bashi na, da Allah ki mini haƙuri, jibi bakin nan na Makka za su dawo daga fataucin su, za su sauka nan, zan yi abincin sayarwa, zan sayar zan biya ki. Sai aka ɗauko CID ya ɗauko wannan labari ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ba su wuce ba tukuna, ashe su ko sun ji labari sai suka saki hanya, suka saki hanya, sun ji labarin manzon Allah da mutane sun fito sun saki hanya. Maza sai aka tura mutane, maza maza a taimake mu, gudunmawa ga Muhammadu ya zo zai tare mu, gudunmawa ga Muhammadu zai tare mu. Sai aka tazo arne 1000 ba arne 50 suka taho Badar za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗancan da ake nema masu dukiya da kaya sun tsere, masu makami ne aka samu. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu ya za mu yi? To doguwar kissa ce dai, wato abin da ake nema a cikin wannan, manzo Allah ce ya za mu yi, kun ji dai masu kaya sun wuce, masu makami ne suke nan. To an kamo wani mutumin Makka a wurin shan ruwa, kai suna dukansa, faɗi gaskiya, faɗi gaskiya. Sai annabi ya tambaye shi da ya gama sallah, shin mutanen sun kai nawa ne? Sai mutum ya ce ni ban san su nawa ne ba. Ya ce raƙumi nawa nawa ake yankawa kullum? Ya ce kullum akan soke raƙumi ɗaya, raƙumi 10, wataran 9. Ya ce to mutanen wato tsakanin 1000 kenan da 950, don mutanen Makka haka haka ka'idan su suke. Shin wane ya zo? Ya ce ya zo. Wane ya zo? Annabi yana tambayarsa, wane ya zo? Ya zo. Da ya gama sai annabi ce to jama'a fa, wato Makka da kayan cikinta duk gabaki ɗaya ta zo nan, me kuka gani? Me shawara? Sai sahabbai suka ce me shawara banda mu yi yaƙi kawai, mu yi jihadi. Sai wani ya ce ya Rasulullahi, fito wannan nan ban fito da shi yin yaƙi ba, akwai mutane da yawa wanda inda sun san yaƙi ne za mu taho tare da su, ba su sani balle su zo, saboda haka mu koma gida mu shirya. Manzo Allah ya ce ashiru li, ku ban shawara ne, ku ban shawara da kowa ya faɗi nasa, kowa ya faɗi nasa. Da ƙarshe da bai daina cewa ashiru li ba, wannan suna ce a tafi a yaƙin dai, wannan ce a koma a shiryo dai. Wani na ce shin yaƙin maka mu da jama'a muke yaƙi ne ba da nasarar Allah ba, ina ruwanku da yawan mu ne, mu je mu yaƙi kawai. Sai manzo Allah ce ni da ban shawara. Sai sahabbai na lansar kace ya Rasulullahi ka annaka iyana tani, yanzu kan wannan magana wata ke da mu kake yi, mu din ma fa mazaje ne jarumai ba matsorata ba ne tun ran da muka yi mubaya'a da kai ya Rasulullahi, wallahi in kace mu shiga teku za mu shiga, Wallahi ba za mu gaya maka yadda Bani Isra'ila suka ce fazhabanta rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun ba. Ba za mu ce ka je kai da ubangijin ku yaƙe su suna da yawa ba. A'a, da kai da ubangijinka da mu za mu je mu yaƙe su ya Rasulullahi. Ba da mutane muke yaƙi ba, da nasarar Allah muke yaƙi. Mutum 313 suka je suka halakar da mutum 1000 ba mutum 50. Wallahu ma'as sabirin, saboda suna tare da Allah. Walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrin alaina sabran, suka ce ya Ubangiji mun roƙe ka ka zuba mana haƙuri cikin zuciyoyinmu, wasabbit aqdamana, ka riƙe kafafuwanmu kada mu ji tsoro, kada mu zame, kada mu gudu, wansurna alal qaumil kafirin, taimako duka yana wajenka, nasrun min Allah, nasara duk suna wajenka, ka taimake maka waɗannan kafirai. Fa hazamuhum bi idhnillah, nan da nan ko sai suka rushe su da izinin Allah. In ka ga musulmi suna kokuwa da kafirai ba sa samun galaba, to abin daga musulmin yake. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ada. Abin da ya hada kafirin da Allah watakila akwai irinsa tsakaninka da Allah. To me za ka gaya wa Allah ya ji? Abin da yake tsakanin kafirin da Allah watakila akwai irinsa tsakaninka da Allah. Kafiri yana kin musulmi, kai ma kana kin musulmi. Kafiri yana ce musulmi maƙiyi, kai ma kana ce musulmi maƙiyi. To irin waɗannan abubuwa da suke gudana duka su ne suka dabaibaye shi al'amura da ikon Allah, sai dai mu ta roƙon Allah, Allah ya yi. Ba wai Najeriya kaɗai ba, ko ina haka abin yake, ko ina haka abin yake, sai dai mu ta roƙon Allah. Sauƙinta ma da muka samu cewa haramaini sharifaini suna hannun musulmi, ko da yake da Allah ya kawo ludufin sai musulmin suka zama suna hannunsu, musulmin suna hannunsu, haramaini kuma na hannun musulmi. Da yarjejeniyoyi da komai aka zauna lafiya, ba za a taɓa mana haramaini sharifai ne ba. A'a, duk ma wanda zai taɓa mutanen haramaini za a taɓa mutum kowa yi shi. Yanzu da an karɓe Makka yadda aka karɓe Kudus, ina wurin hajjin mu? Da an rufe Makka yadda aka rufe Libya, ina wurin hajjin mu? Da an rufe Makka yadda aka rufe Baghdad, ina wajen hajjin mu? To yadda lamarin yake kenan, sai dai mu koma wajen Allah kuma mu dubi halin mu mu gyara. An ce ka gaya wa ɗan uwanka musulmi kafiri, an zo an baka kuɗi kana zagin uwarka, kana zagin ubanka, kana zagin Shehu Abdul Qadir, kana zagin Shehu Dan Fodiyo, kana zagin kowane waliyi. Dan ƴan kuɗin da zaka ci an aiko da ƙasar waje a baka wannan dan ka hargitsa musulmi ka haɗa su faɗa, dan ka taimaki waɗannan kafirai. To mene me zaka faɗa wa Allah? Duk wanda ya ce musu Shehu Dan Fodiyo kafiri ne, ina mako masa? To yanzu haka yake rubuce a cikin Raddul Azhani ɗin nan, littafin nan Raddul Azhani yana rubuce Shehu Dan Fodiyo kafiri ne. Yana rubuce a cikin tarjaman Hausa Shehu Dan Fodiyo kafiri ne. Da shi da Bello da Abdul Qadir da Shehu Tijjan duka kafirai ne. Amma fa ta hanyar wayo. Yanzu in ka ce duk gwamnan NRC kafiri ne, kai shiru, gwamnan garin nan ba zai ƙara ka ba? In ya ƙara ka ce ina sunanka? Na faɗi sunanka? Gwamnan Kano ba zai ƙarasa ba? In ya ƙara ce ina Kabiru Gaya? Na faɗi sunanka? Gwamnan NRC na ce ba kai ba. Ka ce duk sufaye kafirai ne, suwaye shugabannin sufaye in ba Shehu Dan Fodiyo ba da Abdullahi. Ko? To irin wannan sharrin an riga an hayi mutane a cikin mu suna musu yaƙi. Yanzu an littattafa guda biyu da Raddul Azhanin nan da tarjaman nan, in suka rayu cikin musulmi me za a yi? Kullum an dinga faɗa kenan. An ce in ji Allah, an ce wani kafiri in ji Allah, ya za ka yi? Abin da aka rubuta Qur'ani fa in ji Allah aka ce. In kuna son lambobi ma za mu ba ku. To wannan shine ya hana zaman lafiya. Mutanen cikin mu ne aka haye su daga ƙasar waje, aka ba su billions su kiro su rushe mana musulunci. Aka yi auren mangoro. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Fa hazamuhum bi iznillah wa qatala Dawud Jaru. Lokaci ya yadda musulmi duka zai da dan uwansa musulmi ne in yace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shin ran da Jibrilu ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene musulunci, mai Annabi yace masa? Mal islamu? Annabi yace anta shahada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima sala wa tuti zakka wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita in salata li sabila. Qala sadaqta. Abu da ake musulunci, ka tabbata kadaituwan Allah, ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kai sallah, kai zakka, kai azumi, kai haji.
Da annabi ya faɗi haka sai Jibril ce gaskiyarka. To don Allah in kai tauhidin nan yana cikin zuciyarka, ba wanda ya sani banda Allah. Sallah ce za ta nuna in kana da shi. Kai sallan nan, kai zakkan nan, kai azumin nan, kai hajin nan. Wani ya ce bai yadda ba, kai kafiri ne, ya ƙaryata Jibrilu kenan, ya ƙaryata annabi, ya ƙaryata Allah. Da kai yake? A'a, aikin kuɗinsa yake yi. Aikin kuɗinsa yake yi. Sai dai ka shiga wani abun da aka zana na shidan nan, in baka shiga ciki ba, na Jibrilu da annabi na duk bai yi ba. Wanda aka zana na a kansa ake biyan albashi na shida ɗin nan, wanda yake kowa ya san sunan abin. To, fa hazamuhum bi iznillah, don Allah don annabi lokaci ya ji jama'a, don masara don wani abu ku jefar da waɗannan abu, dawo mu tafi tare mu yi sallah tare, dukkan musulmi ne, mu daina taimakon kafirai don Allah, a jefar da wannan abun banza. Fa hazamuhum bi iznillah wa qatala Dawud Jalut. Nan da nan sai annabi Dawud ya kashe Jaluta. Wa qatala Dawud Jalut wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Nan da nan ko da aka kara sai annabi Dawud ya kashe Jaluta, shikenan yaƙi ya karye tunda aka kashe shugaba, an gama da su kenan. Wa qatala Dawud Jalut wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata. Daga nan dama sharadi ne Talutu zai bashi ya, zai bashi rabin mulki. Shikenan sai ya ɗauke shi ya sa shi a jika, ya auren masa da ƴarsa, suna tafiyar da sha'anin mulki tare har lokacin da annabi Shimwilu ya rasu. Da annabi Shimwilu ya rasu, Ɗalutu ya rasu, sai aka ɗauki da mulkin da annabcin duka sai aka haɗawa annabi Dawud. Wa atahu Allahu mulka wal hikmata. Allah ya bashi mulki ya haɗa masa da annabci bayan mutuwan wancan annabi da mutuwan wannan sarki. Wa atahu Allahu mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha. Bayan wannan Allah ya koya masa waɗansu abubuwa ma iri iri. Wa allamnahu san'ata labusin lakum liyuhsinakum min ba'sikum farantum shakirun. Wa alanna lahu alhadid. Allah ya koya masa abubuwa iri iri, yana tasarrufi da ƙarfe yadda ya ga dama, yana yin sulke, yana yin abubuwa yadda ya ga dama da su. Wa atahu Allahu mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha. ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض. يا رسول الله, kaji da yadda lamura suke gudana. Da kullum ba dan Allah yakan kawo waɗansu na kirki su tura wasu na banza ba, a da ƙasa kullum tana cikin ɓanna. Da ba dan Allah yakan kawo na kirki ya sa su ya ba su ƙarfi su tura na banza ba, a da kullum ƙasa tana cikin ɓanna. Lafasadatil ardu, da ƙasa ta ɓaci. Walakin Allah zu fadlin alal alamin. Amma Allah dai mai yawan falala ne akan bayinsa, idan ɓanna ta zo ya kawo gyara ya gyara, in gyara ya zama ɓanna kuma ya kawo har yanzu wani gyaran ya gyara wannan ɓanna. Don dama tuwon yau gobe kashi ne, ruwan yau gobe fitsari ne. To in yau yana tuwo yana da daɗi, yana da ƙamshi, yana halal, gobe in ya zama kashi sai ya wari, ya zama abun wankewa. Yau ruwa ne na sha, gobe fitsari ne abun wankewa. To in ana tafi a cikin kyau, in an ji an yi muni kuma sai Allah ya kawo gyara a gyara. Walakin Allah zu fadlin alal alamin. Allah tabaraka wa ta'ala mai yawan falala ne akan talikansa, tunda yake in banna ta zo yakan kawo gyara ya gyara. Tilka ayatullah.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Tilka ayatullah natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin. Tilka waɗannan abubuwa da muke karanta maka ya Rasulullahi, tun daga kissan mutane dubbai sun fito saboda tsoron mutuwa, sai aka ce su mutu, shikenan sai suka mutu. Da kuma inda aka ce a mutanen Bani Isra'ila bayan annabi Musa sun nemi a tayar musu da sarki, aka tayar, ga abin da suka faɗa, ga yadda abin ya faru, ga yadda aka zaɓi sarkin, ga yadda aka yi, ga yadda aka shirya yaƙi, ga yadda aka yi. Duk da waɗannan abubuwa muna karanta maka abu ne wanda yake ba shakka a cikinsa, magana ce wanda babu ƙaulani, babu taraddudun, babu ba shakka ciki. Na naqussu alayka ahsanal qasasi. Duk maganar da ta zo a cikin Alqur'ani ba ta kama da maganar da ta zo cikin littattafai. Kowane littafi zai ce taraddudun, ƙaulani, wakila. A'a, An gani a cikin Yohana, an gani a cikin Ishaya, an gani a cikin wane ne duk azaba. A walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. In magana ta Allah ce haka take guda ɗaya tak, tilka ayatullah natluha alayka bil haqq. A irin wannan in an duba a cikin Raddul Azhani din na Larabci ko kuma tarjama na Hausa din, za a ga inda aka sa Qur'ani yake ƙaryata Qur'ani. Yace wa man yuti Allah war rasulahu ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. Yace annabci ya wuce an rufe shi, siddiƙanci ma ya wuce, abu ne na manyan sahabban annabi, ya riga ya wuce, shi ma babu shi. Da aka je suratul Hadid da Allah ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiquna wash shuhada'u, nan kuma ya ce wanda suka yi imani da Allah da manzanni su ne siddiqai, su ne shuhada. Ah, yaushe aka buɗe kuma bayan an ce an rufe? To dama tafsiri da ra'ayi ko tafsiri da wata manufa na ƙasar goje haka yake, ba tafiya daidai. In gaskiya ake so a ɗauki Diya Uttawili ko kuma Jalalaini ko Sawi, amma wannan tafsirin akwai sharri, ba zaman lafiya cikin sa cikin musulunci. Ba yadda za mutum ya karanta wannan tafsiri ya ga ubansa musulmi ne, an riga an ce ubansa kafiri, amma in ji Allah, ya zaka karyata Allah? A'udhu billahi.
A'udhu billahi.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. Wa'annan abubuwan da muke karanta maka ya Rasulullah, ayoyin Allah ne muke karanta maka filla filla. Wa innaka laminal mursalin. Allah ce ina rantsuwa da zati na, ko wani kafiri ya ce maka lasta mursalan, kar ka damu. Wa innaka laminal mursalin, wallahi kana daga cikin manzanni. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Tunda Allah ya tabbata kai manzo ne, mala'iku duk sun tabbata kai manzo ne, kar ka damu da wani ya ce kai ba manzo ba ne. Sallallahu alaihi wa sallam.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. تلك الرسل يا رسول الله, na riga na yi maka kissoshin manzanni, na ce maka qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa lasbad wa ma utiya Musa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu muslimun. Tilka ar-rusulu, waɗannan manzanni, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka. Akwai manzanni wanda muka kissanta maka labarin su tun kana zaman Makka a cikin suratul An'ami. A nan garin ku da muka zo akwai wanda muka kissanta maka sunayensu a cikin suratul Nisa'i, nan garin da muke Madina a yanzu. Wa'annan manzannin ya Rasulullahi faddalna ba'dahum ala ba'd, sun fi junan su ba daraja, ba daidai suke ba. Kamar yadda na fifita mutane, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi, a cikin arzikin duniya Allah ya fifita mutane, a cikin arzikin ilimi Allah ya fifita mutane, a cikin arzikin imani Allah ya fifita mutane. Haka kuma wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, annabawa sun fi junansu. Tilkar rusulu, su ma manzannin, faddalna ba'dhum ala ba'd, mun fifita junansu. Har wuri wani wuri ya fi wani wuri. Akwai gurin da in ka je kai sallar azhar sai a biya ka ladan sallan azhar sau 1000 ko fiye da 1000. Akwai wani wuri in ka je kai sallan azhar sai a biya ka ladan sallan azhar 100,000.
Raka'a huɗu kawai, ko kuma in kana tafiya ma raka'a biyu tak, a biya ka ladan sallar raka'a 100,000, sallah 100,000 akan sallah ɗaya, saboda fifita wurin akan sauran wurare. Zamanai kuma an fifita zamanai akan wasu zamanai, kamar yadda aka fifita duk duniya ba inda zaka je kai haji sai Arfa, kuma sai ka hada da Ka'aba, sai ka hada da Safa da Marwa. To an fifita waɗannan wurare. Sannan a cikin zamanai kuma an fifita watan Maulidi da watan Ramadana. Abin da yasa aka faɗi watan Maulidi domin a cikinsa aka kawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda a dalilinsa ne aka saukar da Qur'anin da ya ba watan Ramadana daraja. An fifita watan Ramadana. A cikin watan Ramadana ne in ka ci abinci da gangan, a watan gobe in ka ci abinci halal da gangan da rana ba komi, amma wannan wata kana zaman gida ba haila ba jini ba rashin lafiya, ka ci abinci da rana da gangan, sai ka yi azumin wata biyu, wanda ba irin wannan azumin ba, ba irin wannan watan ba, saboda fifita wannan watan. A cikin watan ma an fifita wani dare ana kiransa Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Saboda haka kai mamaki nan gaba in an zo za a nuna maka wata ayar da tafi dukkan ayoyi daraja a cikin Alkur'ani, ita ce Ayatul Kursi. Kuma kar kai mamaki an gaya maka akwai wata sura da tafi dukkan surorin Alkur'ani, Fatiha. To ashe kenan in an ce akwai wani salati daga cikin salatotin Annabi wani ya fi wasu salatai, in dai ka yi imani da waɗannan ayoyi da waɗannan abubuwa bai kamata ka soki wancan ba in kai mumini ne. Amma Allah zai yuminu bil ghaibi, dama imani sai wanda ya imani da gaibu ake magana da shi. Zatin Allah gaibu ne, annabci gaibu ne, walittaka gaibu ne. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Wa'annan manzanni mun fifita junan su, darajar su ba daidai take ba. Minhum man kallama Allah, akwai wanda Allah ya bashi dama yayi magana da Allah, kamar Annabi Musa kenan. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Kai, a cikin waɗansu annabawan kai in ka ambaci wani ayi magana ta ƙaƙi, an ɗaukaka darajar waɗansu fiye da komi. Wa rafa'ana laka zikrak. Waɗansu daga cikin annabawan kai an ba su maqaman mahamudan, an ba su alqur'ani, an ba su mu'jizozi, an aike shi zuwa ga duk duniya gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. A kawo shi jam'i a nan, shi ɗin ma ba da wata daraja ne, kamar yadda Allah yake cewa inna a'dayna kal kausara. Inna, Allah shi kaɗai ne ya ba shi alkausara, amma ce inna a'tayna kal kausara. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Bai ce wa rafa'ana ka darajatan ba, a'a, wato a faɗi haka ɗin shi jumla ɗin ma wato wani kambamawa ne don mutane su san girman abin. Shine kadai Allah yake ce masa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Inna zalikum kana indallahi azima. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama wato darajojinsa ba su iyakantuwa, ba su da iyaka. Duk abin da ba Allah ba annabi ya fi abin sallallahu alaihi wasallam. In ka dinga ambaton darajojin annaba, wani annabi mala'iku sun masa sujjada mun ji, sama a haɗa da annabin da Allah da kansa da mala'iku duk suka yi masa salati, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. A haɗa wani annabi da shi da rundunarsa suna yawo a sama, amma su kaɗai daga shi sai rundunarsa, mu'jizarsa ce ita kaɗai. A haɗa da annabin da a zamaninsa ko kafiri zai tashi a sama, a zamaninsa ko kafiri ya tashi a sama.
Gashi ma.
Akwai wani annabin da in ya bugi dutse ruwa zai fito ya shayar da mutum dubbai. An haɗa da wani annabin da a zamaninsa ko kafiri zai ɗaura maka famfo ya kai maka ruwa duk inda kake so, ba wai sai musulmi kaɗai ba, a ko kafirin zamanin sai a ɗaura maka famfo ya kai maka ruwa duk inda kake so, dutsen ya fitar da ruwa. Akwai wani annabin da ya fitar da hannu cikin duhu sai haske ya bayyana. Akwai wani annabin da a zamaninsa arna ma suna yin lantarki ya haskaka dare ya zama rana. Akwai annabin da yake yin yadda ya ga dama da ƙarfi shi kaɗai, Annabi Dawud. Akwai annabin zamaninsa shi kuma arna ma suna wasa da ƙarfe yadda suka ga dama suke yi da shi a zamaninsa sallallahu alaihi wasallam. An haɗa. Akwai annabin da shi kaɗai ne yake yin magani wa ido, ya maganin abubuwa likitanci, Akwai annabin da zamanin arnan zamanin sa sukan fede mutum ya mutu, su fede shi su gama, su mayar masa da ransa. Wa uhyil mauta bi iznillah. Duk abin da ka ambata na darajojin annabawa da mu'ujizozinsu a zamanin Annabi sallallahu alaihi, abin da ake sai an je can cikin daki a buɗe akwati, a kunna fitila a gani, an zo an zubar da irinsu a juji a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sama muke yawo. Zamanin mu ne kadai zaka yi tafiya. Mu mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ku yi tafiya ku fito da kayayyakin ku, sai ce to kowa ya shiga ya aje kayansa ya zauna a rufe, za mu tafi. An taɓa haka zamanin da?
Abadan.
Kowa ya shiga ya zauna ya rufe, za mu tafi. Ya ake cewa da kowa ya ɗauko kayansa ya fito, ya tashi ya fito, za mu tafi. Amma mu a zamanin mu kowa ya shiga ya zauna ya rufe, za mu tafi. Annabi Ibrahim, Allah ya ba shi cewa, Allah ya ba shi mu'ujizar da an jefa shi a wuta ta yi sanyi, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To, a zamaninmu kana cikin mota, a cikin wuta kake, domin in ta je ta tsaya lafiya ce, ai wuta ce ta ɗauke. A ashe dama kana cikin wuta ne. Ya aka yi? Ai wuta ce ta ɗauke. Ashe dama kana cikin wuta ne. In ka tashi ga hayaki, ga danja, ga wuta na kugi, ashe kana cikin wuta ne. Amma bardan wa salaman, hankalinka a kwance, ga sanyi, balle wani akwai air condition. Duk albarka ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Duk abin da ka ambata, in Annabi Musa ya zo ya bugi dutse, ya bugi wani wuri, kasa ta fito ya basan. A zamanin mu akwai abubuwan da ake sawa mesa ta shanye kogi a bar yashi ya basan. Duk abin da ka ambata gashi nan an kawo shi ya zama arha saboda daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aina tuwan minza, wa aina kalimuhu, wa aina allazi naja masjiduhu al-hut. Shehu Ibrahim yana ce in ana ambaton darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ke maganan Turi Sina'a da wanda ya magana a wurin? Wa ke magana da wanda ya wusuli a cikin kifi? Masallacin wusulinsa kifi ne. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, can ya tadda Allah. Wani kuma a cikin wuta yake wa Allah tasbihi, shine Ibrahim. Wani ruwa ya buga, wani wuta ya hango wutar, wani kuma cikin wutar ri'e naran faqali alihim kusu, wani kuma cikin wutar ta zama naran bardan wa salaman, wani kuma sai da ya haye sama da ƙasa ba komi ba kowa daga shi sai Allah tukunna. Fa aina duwan minza, wa aina kalimuhu, wa aina allazi naja masjiduhu al-hutu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu in ana ambaton darajojinsa kowa ba da wuri yake sallallahu alaihi wasallam. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Lalle annabi darajoji mun ƙirga maka darajojinsa, yana raya matattu bi iznillah, yana yi wa marar ido ido, yana yi wa marar yatsa yatsa, yana halittar tsuntsaye, yana yin abubuwa na ban mamaki, amma yakan ce bi iznillah, da izinin Allah fa nake, da izinin Allah, da izinin Allah fa nake yi. Duk na gaya maka wannan. Kuma yana yawo da mala'ika Jibril, duk inda za shi da mala'ika Jibril yake yawo. Wa ayyadna bi ruhil qudus. Lalle yana da daraja, amma fa in an faɗi wannan kai kowa ba da wuri yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Mun ba yadda muka yi magana da Annabi Musa, sannan kai muka baka darajoji marasa iyaka, wa rafa'ana laka zikraka. Duk inda aka ambaci sunan Allah dole sai an ambaci sunanka, in ba haka musulunci bai yi ba. Duk inda za a yi kiran sallah sai an sa sunanka, in ba haka ba kiran sallah bai yi ba. Duk inda za a yi tahiyya in an faɗi sunan Allah sai an faɗi sunanka, in ba haka ba tahiyya ba ta yi ba. Duk inda aka yi iqama sai an faɗi sunan Allah, faɗi sunanka, in ba haka ba iqama ba ta yi ba. Ko mutum yana sallah in ka kira shi ya amsa, yayi magana da kai sallallahu alaihi wasallam, sallar ta yi alaihi salatu wassalam. Wa atayna Isa ibn Maryam bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Duk wanda Allah ya hada shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gode wa Allah, Allah yana son sa, gode wa Allah. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات. Ɗaya daga cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi kaɗan daga ciki yanzu, idan mun ce muna challenging Yahudu da Nasara su kawo mana yaro mai shekara 13 Wanda ya haddace Bible, ko mai shekara 13 wanda ya haddace tsohon alkawari, Attaura kenan, su kawo su nuna mana. Babu, ba su da shi.
Abadan.
Lokacin da Nasara suka ci ƙasar nan, sun je Sokoto suka tadda ana talifi kamar yadda ake a ƙasar Larabawa, talifi ake yi. Suka je Borno suka tadda yaro yana rubutun Qur'ani yana ajewa, yana rubutun ajewa, suka ce kai, waɗannan mutane kar ku yadda ku ba su ilimi, wallahi in an ba su ilimi ba za mu daɗe a ƙasar nan ba. A koma wani wuri a ba su ilimi, su waɗannan a ba su ilimin ofis kawai a rabu da su. Sai suka yi sa'a mu ba ma so a lokacin, sai daga baya bayan shekara 25 muka farka muka ce muna so din, sun riga sun yi nisa. To, Alƙur'ani, banda Ƙur'ani babu littafin da zai kai girman Alƙur'ani a samu yaro mai shekara 12 ya haddace shi, Ƙur'ani shi kaɗai. Babu littafin da tudunsa ya kai Ƙur'ani, amma yaro mai shekara 12 ya haddace shi ya karanto da ka, sai Alƙur'ani shi kaɗai, saboda mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bil muttaqina wa tunzira bi qaumin ludda. Wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban su shi wannan Alƙur'ani, wanda ba ruwansa da zamani, kullum zamanin sa ne. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Walau duk abin da yake faruwa ya Rasulullahi yana faruwa ne da ikon Allah, kai ka riga ka sani. Kamar yadda muke faɗi kullum dai, shi Qur'ani yana magana da bisadul mashi'a, yana magana da bisadul hikima. In ya daɗe yana magana akan bisadul hikima, ya dawo ya magana akan bisadul mashi'a. Yana ce, walau sha Allahu maktatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. Kar kai mamaki yaƙe-yaƙen da Bani Isra'ila suke yi da junansu ko suke yi da Amalikawa, da Allah ya ga dama da ba su yi ba, bayan sun riga sun san gaskiya. To, gashi kamar yadda mutanen Attaura suke, haka mutanen Injila suke, ga mutanen Qur'anin ma haka yake, gashi ana faɗa da juna. Wani musulmin fata yake ga wani musulmi ya kashe, wai ya kashe mushriki, ya zai samu lada. Bari mushriki ya gama sallar la'asar in kashe shi, samu lada. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya kiyaye mana zaman lafiyar mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ɗauka musulunci. Allah ya kare kafirci. Allah ya gyara lamuran mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Allah saukar da albarka a Najeriya. Barkan Allah jikan musulmi maza da mata, rayayyu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah jikan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi wani mu da alheri.
Amin.
Allah karya ƙarya, Allah karya ƙarya, Allah tabbatar da gaskiya, Allah tabbatar da gaskiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah jikan musulmi maza da mata, rayayyu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah karɓi addu'ar mu da addu'ar da muke musu addu'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye mana ƙasar mu, ba mu lafiya da zaman lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.